الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 25 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443, wanda ya zo da daidai 27 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha. Da ikon Allah mun gangaro magana akan Al-Hasan al-Basri, wanda har mun ɗauko magana akan mutuwarsa da kuma komawarsa ga Allah, lokaci ya ƙure mana. Malai yake cewa wa fi layatin jum'ati min ghurrati Rajab. Na kan nan muka tsaya ko? A daren Juma'a, malai ce wa fi lailatul Juma'a, a daren Juma'a kenan, ran Alhamis da daddare, kamar wannan daren da muke ciki. Wannan daren na Juma'a ne. Min gurrati Rajab, malai ce a farko farkon watan Rajab, sanati 110, shekara ta 110, labbal Hasan al-Basri ne da a rabbihi. Al-Hasan al-Basri ya ansa kiran ubangijinsa. Babu wani mutumin da yake da rai face watan wata sai ansa kiran Allah. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya bada izini ka zo duniya, to akwai da kuma zai bada izini ka koma gare shi. Komai daren dadewa dan adam sai ya mutu. Falamma asbaha an-nasu wa sha'a fihim na'yahu, malici lokacin da mutane suka wayi gari kinan ran Juma'a da safe, aka wayi gari labarin mutuwar sa ya yaɗu a ko ina. Itajjatil Basratu li mautihi rajjan. Malice garin Basra sai ya jijjiga matuƙar jijjiga, ya girgiza matuƙar girgiza saboda mutuwarsa. Wani abu ne jigo a rayuwar mutane. Mutum ne wadda duk lokacin da ɗan adam yake da buƙatar warware masa wata damuwa a addininsa, zai yi wuya ka je wajen shi ce maka tashi ban sani ba. Allah madaukin sarki ya masa yalwataccen ilimi ƙwarai da gaske. Fa wussila, aka masa wankan gawa kamar da shari'ar musulunci tanadar. Kowane mutum in ya mutu ana so a masa wanka, wannan wajibi ne matuƙar zai yi a masa wankan. Amma idan ba zai yi a masa wanka ba, malamai suka ce babu laifi idan gawar ta lalace, ta dagargaje. Kamar misali mutumin da ya mutu ba amma san ya mutu ba, ya mutu a cikin wani ɗaki a kulle, ya gama warin sai ya gama tsaye shi ya kumbura ya dagargaje, nama a gefe kashi a gefe, ko aka yi gobara wuta ta ci jikinsa, ko kuma aka zuba mar acid ya dagargaje, ko aka yi karo a mota naman shi ya mammanne a jikin ƙarfen mota, da ƙyar aka samu aka sa ƙarfe aka kwakwakaso, wanka ba zai yiwu ba. To anan malamai suka ce abinda za a yi rashu alaihi, za a yayyafa masa ruwa da niyan an masa wanka, saboda wannan shine iya abin da za a iya. Idan mutum kuma yana da rai, to sai wani ɓangaren jikin shi ya fita. Misali mutum yana da rai aka yanke masa hannu, ko aka yanke masa ƙafa, ko aka yi haɗari ƙafar shi ta yanke ko hannunsa ya yanke. To matuƙar shi wannan mutumin da yake da rai amma ga wani ɓangaren shi a fice, manzala ya faɗa mana ya za a yi da wannan abun. Manzala ya ce ma quti min al-bahimatu fa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Duk abin da aka yanka a jikin dabba ita na da rai, to wancan abin macecce ne. Da haka yanzu wannan kafar taka macecciya ce, za a mata wanka sai a binne ta, za a wanke ta a binne ta, saboda macecciya ce, gawa ce ita. An gane? To sannan haka nan idan Aka yi haɗarin da maza ne gaba ɗaya a wajen, kuma a cikin wadda aka mutu mace ce ta mutu. Ba yadda namijin da ba muharram mace bai zo yana mata wanka, ba yadda ba. Abin da za a yi, mazan da ke wajen mace ta mutu, wani a cikinsu sai ya taɓa ƙasa kawai sai mata taimama, shikenan. Hakan nan ma idan mata ne a wajen, a cikinsu direba ne kaɗai ya kai zai kai mata biki, sun ɗauke shata daga nan zuwa Bauchi, suka yi haɗari, duk mata ne a motan, shi kaɗai ya mutu. To sai wata mai taimama kawai sai ta je ta binne, sai a je a binne shi. To rami su sa shi a ciki su binne shi. To shi wankan gawa wani abu ne wajibi a musulunci, ana tsaftace mutum ne. Malik ya cewa wa kuffina, sannan aka sa masa likafani. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya samu yawa dan uwan shi musulmi likafani, mutum ya mutu ka ba da likafani aka sa masa, manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki zai sanya maka sundusun wa istabarqun min aljanna. Allah zai ba kayan kyalkyali da kawa da haske na gidan aljanna. Da haka wa sulli alaihi, malai ce aka masa sallar gawa ba'da aljum'ati, malai ce bayan sallar juma'a. A wa gawa sallah fardu kifaya ne, idan wasu sun je, mutum uku an sa mutum ɗaya biyu uku sun je, to shikenan ya faɗa akan sauran. Mu ba dole duka yi mun tare mun je ba, amma idan ba a kai mutum ɗaya biyu uku a bayan liman ba, to yana kan mu wajibi. Mutum ya mutu sai zama mutane biyu ne a wajen, to na zo wucewa zama dole a kaina yana tsaya, wajibi ne. Sallar da ake masa, wasu malamai suna kallon ta matsayin addu'a ne, saboda ta saba wa salloli da aka saba yi. Kake ganin cikin ta babu ruku'u, babu sujjada, babu tahiya, babu kaza, babu kaza, suke ganin du'a, addu'a ce kawai. Shi yasa idan kai sallar gawa daga farkonta zuwa ƙarshen ta ba karanta aya ba, ba karanta sura ba, sallar gawa ka ta yi. Abdullahi dan Abbas wata rana ya ja mutane sallah, sai karanta Fatiha a bayyane. Yace wannan na yi ta a bayyane ta'lamu annaha sunna. Yace dan ku san cewa manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake dan zai gawa sallah yana yin karatun sura, yana yin karatun Fatiha. Dan haka wasu kuma suna ganin a'a sallah ce, sallah ce sai dan an kira ta suna salatu, salatul janaza, sallar janaiza. An taba kawo wani mutumi gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ana bin shi bashi, aka ce ƙwarai manzo Allah ana bin shi bashi. Manzo Allah ya ce har ta da wafa'an, ya bar abin da za a biya masa bashi, aka ce a'a. Manzo Allah ya ce sallu ala sahibikum, sallu, kun ji, kuma dan uwanku sallah. To ne yasa su suka ce tunda ya ce sallu kuma yi sallah, ya zama sallah. Kuma suka ce akan yi sallah da ta saba wa tsarin sallolin mu haka, amma sunan sallah. Yanzu kamar misali sallar kusuf, ai kaga karatu ake, ayi ruku'u, a miƙe, a sake fatiha da sura, a sake ruku'u, a tashi, sannan tafi sujjada, amma sunan ta sallah. To amma malaman da suke ganin cewa addu'a ce ta sun fi ƙarfin dalili, kamar da Shaukani yanzu a cikin Al-Awtar juz'i na 4. Me yasa suka ce? Saboda kiran sala bai nuna abu dole ya zama sallah. Gashi as-salatu ala nabi, as-salatu ala nabi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Ai salatu manzala addu'a ala nabi ne ai. Allahumma salli ala Muhammad. Me kake yanzu? Addu'a kake ai, amma kira suna as-salatu sallama annabi. An gane? Da ga suka ce ita gawa abin da ake mata addu'a ne. Da haka Malik shi an mai sallah bayan Juma'a fil jami'i alladhi qada fi rihabihi julla hayatihi. Malik a masallacin da gaba ɗaya rayuwarsa a nan ya ƙarar da ita, aliman wa mualliman, yana mai koyan karatu, yana mai koyar da karatu, yana ɗalibi, tun yana ɗalibi yana karatu, yana karatu, har aka ga cikarsa da batsewarsa ilimi, kuma aka ba shi lasisi ya zama malami. Wada'iyan ila Allah, Malik haka ya ƙara rayuwarsa yana mai kira zuwa ga addinin Allah. Wada'iyan Allah bi idnihi wa sirajun munira, ya ƙarar da rayuwarsa kira zuwa ga addinin Allah. Allah ka ɗauki rayuwar mu akai, kar ka kawo da zai samu bari ya Allah. Da haka idan Allah sarki ya dacewar Allah ne, jarrabawa ce Ubangiji zai maka, ya baka dama ka zama mai karantar da al'umma. Allah ya gani shin za ka yi abin da ya dace ko ba za ka yi abin da ya dace ba, za ka kiyaye dokokin Allah ko ba za ka kiyaye dokokin Allah ba, za ka yi don Allah ko ba za ka yi don Allah ba, me kake karantowa, me kake karantarwa. Kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Allah zai gani.
Da haka ya ƙara rayuwarsa yana mai kira zuwa ga addinin Allah, tafarkin annabawa ne. Thumma tabi'a nasu jami'an janazatahu. Malai ce dukkan mutanen garin Basra inda ya rayu gaba ɗaya aka yi cincirin da aka bi gawarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a taɓa samun musulmi ya rasu mutum 40 wadda ba sa wa Allah maɗaukin sarki shirka su tsaya bayan gawarsa su nema masa ceto gaban Allah ba. Manzo Allah ya ce face Allah maɗaukin sarki ko albarkacin su wannan jama'ar Allah zai yafe masa ya ba su cetonsa. Idan mutum aka tsaya aka ce ya Allah ka gafarta masa, Allah kai kaza, Allah kai kaza, amma banda bashi. Eh, banda bashi wannan kam sai an biya maka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane 40 suka tsaya bayan gawarka suka ce ya Allah ka gafarta wa ni, Allah ka ji kanshi, in dai wannan mutum 40 ba su Allah shirka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah madaukin sarki zai ba su cetonka. A wata raya manzo Allah ya ce mutum 100 in suka tsaya bayan gawarka suka nema maka gafarar Allah, Allah madaukin sarki zai gafarta maka. Da wannan yasa malamai suke cewa tun a duniya kai zaka tara irin mutanen da za su zo bayan gawarka. Idan dama abokan harkar taka gaba ɗayan su ƴan ƙwaya ne, ƴan shaye-shaye ne, ƴan tsibbu ne, ƴan boka ne, ƴan bori ne, idan ka mutu za su zo dama ai. Al-khabithatu lil khabisina wal khabithuna lil khabisat. Idan kai na kirki ne kana mutane ga mutanen kirki ne zo bayan gawa ka tsaya. Allah ka sa mutanen ƙwarai su zo bayan gawan mu. Falam tuqam salatul asr fi dhalika lim fi jami'il Basra. Duk masallaci, babban masallacin juma'a na garin Basra, a wannan rana da ya rasu bai sallar la'asar ba, saboda gaba ɗaya mutane suna makabarta. Gawar kanta isa makabartan ma wani aiki ne saboda cunkoson mutane. Li'annahu lam yabqa fihi ahadun yuqimu salata. Malai saboda babu kowa a babban masallacin Basra wadda yake nan wadda ma zai ce ko sallah shi kadai bare, babu kowa, dukkan mutanen su tafi makabarta. Wala ya'lamu an-nasa wala ya'lamu an-nasu anna as-salata uttilat fi jami'il Basra. Malai ce kuma ba mutane ba su sani ba cewa ba a yi sallah a masallacin Basra ba. Ba wani mutum da ya isa ce ya taɓa samun labari cewa tunda musulunci ya shiga garin Basra ga ran da ba a yi sallah a masallaci babban masallacin Basra ba munzu ibtinahu, tun lokacin da aka gina shi, munzu ibtinahu muslimun, tun lokacin da musulmai suka gina shi, illa fi zalika yawm, sai a wannan yinin. Kina tun da aka gina masallacin kakaf ba a taɓa samun rana ɗaya da ba a yi sallar sallah ɗaya a masallacin ba, ba ma la'asar ba, ko sallah ba a taɓa samun rana ɗaya da ba a yi ba, sai wannan ran da Hassan Basri rasu, ran ne kawai ba a yi sallah asar a wannan masallacin ba, saboda mutanen gaba ɗaya suna makabarta. Tafiyan ma da ake ita karan tafiyar ma wani tashin hankali ne dan cincirin da mutane. Hakan na aka je ya za ya binne, hakan nan wajen dawowa kan a dawo kowa ma lokacin la'asar ya riga ya wuce. Maliki cewa yau min tiqal Hasan al-Basri ila jiwari rabbih, ran da Hasan al-Basri ya makwabci ubangijinsa. Hasan al-Basri, Allah madaukin sarki tun a duniya ya nuna al'umma darajarsa da falalarsa da kimarsa da kusanci shi ga Allah, kamar yadda muka ji. Kaga masallaci su kutum a ci an rasa mai yin sallah saboda an tafi jana'izar ka, ai kai ba ƙaramin mutum ba ne. Allah madaukin sarki ya ɗaukaka darajarsa ne saboda wata ɗabi'a guda ɗaya da malamai suka ce ya fice da ita a bayan ilimi. Bayan ilimi ba, akwai ɗabi'a ɗaya da ya fice da ita, wadda kuma a tarihin magabata kusan shi kaɗai ya fi shahara da wannan ɗabi'ar, shine damuwa. Kullum ka gan shi, za a gan shi a cikin damuwa kawai. Za a gan shi kamar irin mutumin da yanzu yanzu aka masa mutuwa ɗin nan. Idan shi ya jajawur saboda kuka, fuskar shi ran shi a ɓace, yana cikin tunani, yana cikin damuwa da tashin hankali, da wannan abin ya fice. Misali, mutum kakan same shi yana da matsala, kana ganin shi gane da matsala, ba sai ya gaya maka ba, labarin zuciya tambayi fuska. To amma shi damuwarsa a kullum wasu abubuwa ne da kanshi ya faɗi cewa an tambaye shi me yake sa ka a damuwa ne, ya ce abubuwa da yawa ne suka hana ni walwala ni a rayuwata, ba na iya walwala, abubuwa da yawa suka hana ni walwala, ba zan iya ba kawai. Ko ya so ya yi dariya ba zai iya ba, ko ya so ya walwala ba zai iya ba. Wannan kuma karantarwa ce tun daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ta'lamuna ma a'lamu, annabi ya ce da kun san me na sani, La dhahiktum qalila. Annabi da radaye ku tayi kaɗan, wala bakaitum kasira. Annabi shi da kukan ku yayi yawa. Annabin ya ga sahabbai suna dariya a masallaci ana hira. Annabi sai ce, kai kai ce, ku daina wannan dariyar. Da kun san me na sani, da dariyar ku tayi kaɗan, kukan ku yayi yawa. Ayya tarihin manzo Allah na Aisha tace gaba ɗaya dariyar da aka san annabi yayi, har an ga wannan fiƙar tasa ƙwaya bakwai ce har ya koma ga Allah tun da ya zama annabi. A ce an ga yayi dariya hatta badad nawajizahu, har a ga fiƙar annabi ta bayyana, a ga fiƙar sa wannan ba haƙwaransa ba, a gari yayi dariya fiƙar shi ta bayyana, bai wuce ƙwaya bakwai ba. Duk ruwa da zaka ji ma cewa annabi yayi dariya fiƙar shi ta bayyana, haƙwaran sun bai, zaka ji an ce sana yahu, haƙwaran gaba, haƙwaran gaba. Manzo Allah baya dariya saboda abin da yake tunani kadai. Annabi ba zai bar shi yayi dariya irin yadda mu yanzu muka manta da abubuwa muke dariya ba. Imam al-Ghazali ya kawo tarjamar Al-Hasan al-Basri a cikin Hilyatul Awliya littafinsa, yace Hassan al-Basri na daga cikin maganganunsa masu tsada a rayuwarsa wanda malam bai kawo ba anan, yake cewa duk abubuwa nagartattu sun riga sun tafi. Wannan mutumin fa ya ga sahabban manzon Allah a gaban su ya karatu, yake cewa duk abubuwa nagari, nagartattun abubuwa nagari sun riga sun tafi. Yace abubuwan da suka rage duk marasa kyau ne, marasa kyau ne suka rage. Sannan yake cewa duk wani mutum musulmi da yake rayuwa fa, wanda tun a zamanin sa, yace duk wani musulmi da ke rayuwa a yanzu, yace yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, yana cikin kunci. Kamar ka iya cewa to me yasa yake faɗin haka? Da bakin shi zai baka ansa. Akwai maganar Sufyan Sauri ya rawaito daga Yunus cewa Hassan al-Basri kana ganin sa a fuska zaka gane cewa zuciyar mutumin nan akwai damuwa. Zaka gane cewa damuwar ba iya ta fuska bace. Yanzu idan mutum yana so ya bata ma rai a iya fuska, zaka gane cewa abin bai je zuciyarsa ba. Kawai zaka kana zuwa sai ga yani. Idan ka fiye kallon sa sai ga yana so ya dariya. Yanzu wannan zai na maka cewa wannan tubuna fuskar a iya fuska ne, babu a zuciya. Amma kuma mutumin da kana ganin sa ba sai an maka bayani, ka san zuciyarsa ma tana cikin matsala, tana cikin damuwa. To Sufyan Sauri ya roto daga Yunus yake cewa kana ganin Hassan al-Basri za ka gane cewa zuciyar shi tana cikin damuwa. Al-Hakam bin Hujal aboki ne na ƙud da ƙud. Hassan ibn Hujalin yana daga cikin magabata na ƙwarai, aboki ne na ƙud da ƙud ga Ibn Sirin. Ina jin labarin Ibn Sirin ba, za mu zo mu yi magana sama. Ibn Sirin aboki na ƙud da ƙud ga Ibn Sirin. Sai Allah sai ya ɗauki rayuwar Ibn Sirin, da yake Ibn Sirin ya riga shi Al-Hakam ibn Hujjal rasuwa. Da haka sai zama Al-Hakam ya shiga matsananciyar damuwa saboda rabuwarsa da abokinsa. Aboki ne na addini, malami ne ɗan uwan shi, kuma yana daga cikin tabi'u tabi'in. Addini ya haɗa su, ba su da aiki illa maganar Allah, maganar manzon Allah, ƙara wa juna imani, ƙara wa juna kusanci ga Allah, jiwa juna nasiha, yi wa juna faɗa. Yasa manzon Allah ya ce mutane guda biyu suna daga cikin mutanen da za su yi ƙarƙashin inuwar Allah ranar kiyama, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutanen da suka haɗu dan Allah, sanadiyar addinin Allah, suka so juna dan Allah, kuma har suka rabu akan wannan, manzo Allah ya ce ranar kiyama babu gudun fanfalaki akan su. Fanfalakin da za a yi su ba sa ciki, kawai za su tashi su gansu ƙarshen inuwar Allah, tsayuwar da za a filin kiyama, annabi ya ce duk su ba sa ciki. Irin wannan soyayya suka yi da Al-Hasan al-Basri da Ibn Sirin, kai Ibn Sirin da shi Al-Hakam ibn Hujal. Shikenan damuwar da ya shiga saboda mutuwar Ibn Sirin sai ta ɗora mishi rashin lafiya. Ya kwanta a gida baya iya fitowa. Mutane suna zuwa suna duba shi, ya jiki? Ce alhamdulillah da sauƙi, da sauƙi. Ya jiki? Alhamdulillah da sauƙi, da sauƙi. Haka ake zuwa duba shi. Rana ɗaya ya kwanta yana bacci, ka san ka sa abu a rai zaka yi mafarkin sa. Ya kwanta yana bacci sai mafarkin Ibn Sirin, ya gan shi a sura mai kyau, yanayi mai kyau, gwanin ban sha'awa. Sai ce gaskiya tsakani da Allah, Ban taɓa ganin ka da sura mafi kyau da sura da na ganka ba. Yace wai da ina cikin damuwa saboda rasuwar da kai, kada ka tafi ka bar ni, ina cikin damuwa tsakani da Allah saboda ƙaunar da nake maka, irin yadda alaƙar mu take ta addini. Amma yadda na ganka na samu kwanciyar hankali, dan na san ka samu kyakkyawan tarba daga Ubangiji, kuma ka samu dacewa. Dama ba shi ba ne, in mu je samu dacewa, alhamdulillah, Allah ka samu mu samu dacewa wannan. Da haka ya ce ba matsala, ka samu dacewa. Sai ya ce masa, ni ya labarin Al-Hasan al-Basri ne, shi kuma ya samu daraja irin taka, ya samu dacewa irin taka? Sai ce kai, tsakanin gidana a aljanna da gidan Hassan al-Basri bene 90 ne tsakana da shi a sama. Idan daga gidana zaka lissafa benaye kan ka je benensa, ya ce yana sama na da bene ɗai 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 ɗai, bene 90, hawa 90 ne tsakana da shi. Sai shi Alhakam ya tambayi Ibn Sirin cewa to ko ka san dalilin da yasa Ubangiji ba shi wannan matsayin? Yace zunzurutun damuwa da yake shiga a duniya yasa Ubangiji ya ba shi wannan matsayin. Zuciyarsa kullum tana cikin damuwa, wanne ba shi wannan matsayin. To me yasa masa wannan damuwar? Ai ya kamata mu san me yasa masa wannan damuwar. Hassan al-Basri da kanshi yake cewa mumini yana wayan gari cikin damuwa, yana yammaci cikin damuwa, a haka har zai koma zuwa ga ubangijinsa. Sannan ya ce damuwa ta ishi mumini abin da zai ishi ɗan akuya. Duk abin da zai ishi ɗan akuya to ya ishi mumini. Aka ce meye ne yake isar ɗan akuya? Yace duk ɗan akuya idan da yanzu zaka bashi dabino ƙwaya ɗaya, ɗan jaririn akuya, in zaka bashi dabino ƙwaya ɗaya ya ci, ka ɗan bashi ruwa ya sha, zai ji ya wadatu. Yace kuma bayan nan in ka samu ɗan akuya, in yazo zai sha nonon uwarsa, daga ya buga haka, ya buga sai ta ɗauke kafa, kuma shikenan sai gaba za ga yana ta binta nawa kai ta bashi ba. Kun kula? Idan ya je to a guji nan ba ya ba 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 ya biyo ta, daga ta buɗe kafa ya buga, ya sake wannan, ya sake, shikenan sai ya kama harkokin gabansa, sai ta ɗage kafa, sai kama harkokin gabansa. Baka mamakin sakan 5, 6, sakan 10 da ɗan akuya ya sha nono kuma sai a ce har ya ƙoshi. Kai baka mamaki? Ubangiji ne ya tsara rayuwarsa haka. Yace to yadda ɗan nono ne yake wadatan ɗan akuya, yace haka ya kamata damuwa ta wadaci mumini har ta kai shi aljanna. Ibn Hazmin, Abil Hazm ya rawaito magana yace ina daga cikin wadda nayi karatu a hannun Hassan al-Basri. Yace na ji shi da kunna yana cewa na rantse hadda Allah, Allahn da babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai shi kadai, babu abin da yake wadatan mumini a addininsa illa damuwa. Ba abin da yake zai wadaci mumini a addininsa illa damuwa. Ibrahim bin Isa al-Yakshuri yake cewa ban taba ganin mutumin da yake da tsananin damuwa mai tsawo ba irin Hassan al-Basri. Yace ni tunda na san shi a rayuwata, tunda na san Hassan al-Basri, yace kullun ka ganshi zaka yi tsammani kamar yanzu yanzu an masa mutuwa ba a ja binne gawa ba. Ka sai da aka binno gawar aka dawo, ai zaka ji ka dan huce ai. Amma idan ga gawan ne zaka maka mutuwa ka fito, yace yadda ka san yanzu nan musiba ta same shi, ce kullun haka nake ganin sa. Abin da ya sa shi baya iya dariya, baya iya walwala, yake cewa ya zama dole ga dukkan mutumin da ya san cewa mutuwa za ta riske shi watan wata rana. Ai wannan gaskiya ce. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kowa zai mutu. To da yake yace duk wani mumini da ya san cewa mutuwa mauridahu sai ya bi layinta, wa nasa'ata mau'iduhu, kuma Allah madaukin sarki ya riga ya wa kiyama lokaci da za ta zo a tsayar da shi a tambaye shi me yayi, me bai yi ba, me ya aikata, me aka ce bai daidai ba. Yace za a tambaye shi a ranar kiyama a gaban mutane bayani.
Yace anal qiyam bayna yaday Allahi mashhaduhu. Kuma lokacin da za a ba da shaida akan ayyukansa, ya ba da shaida da kansa akan ayyukansa a gaban Allah ne, a gaban duk mutanen duniya suna kallon ka, sai an ɗaga ka sama. Babanka Annabi Adam yana tsaye yana kallon ka, har mutumin ƙarshe da aka haifa a duniya daga kanshi ba sake haifuwa ba, duk ana tsaye ana kallon ka, za a ɗaga ka sama. Ba maganan duro sama, ba wani maganan wani yayi nisa. Yadda ka san wannan na kallo na, haka komin nisan ka zaka hango wannan ka gane cewa wani ne. Allah zai masa tambayoyi, kayi kaza rana kaza, kayi kaza ƙarfe kaza, baka yi kaza ba rana kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Kowa yana gani. Idan ka ƙaryata, Allah madauki sarki sai mala'iku ku zo ku yi bayani. Idan mala'iku suka yi bayani, zai ƙaryata, sai Allah ya ce a kawo littafinsa, zai ƙaryata littafin ma. Allah madaukin sarki zai sa rayuwarka ga kanan ana kallon ka kana yi. Bayan nan Allah zai rufe bakinka, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Fatu za su yi magana, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Fata, me yasa kika yi bayani abin da muka yi a duniya a sirru? Qalu, dukka da baki da hannu da kafa da fata da kunne da ido da komai za ci an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay. Allah da ya ba wa baki dama yi magana, ya ba wa komai dama yi magana, yau shi ya ba mu dama mu yi magana. Har jikinka, hannunka da kafa za su maka wa'azi. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah ya halicce ka tun a karan farko, ka manta da dama akwai wannan yinin za a yi maka jarabawa. Yesu, idan kana tunanin irin wannan, ta ina zaka iya wani har ka tsaya kana dariya su? Kaga mu da Allah ya ce muke mu sai muke manta da wannan. Lahiya lahiya. In yanzu ba mu manta da wannan, to matsala ba ta faru ba. Zamanin hawan jinin nan, ai duk wani haka da mun je can ana ta mana allura ta ban magani kullun kullun. Zama Allah ya takaita a lokacin su da yake imanin su da zuciyarsu ba irin tamu bace. Allah sai ba su juriya da ƙarfi. Kuma su hawan jini duk zamanin da ba za ka ji labarin su ba. Wani hawan jini so, wani waye so, duk babu. Wani ciwon koda, wani ciwon siga, wani ciwon gishiri, wani ciwon magi, ciwon onga, duk da babu. Allah Allah da gaske. Kawai yanzu ne kana ga abubuwa suka haukace wa mutane, duniya ta haukace, sai kowa ma ya haukace, jikin ma sai ya haukace. Wani ciwon ma sai ga cewa epi menene, gastro wane ne, wace ce wace ce, a sa ma wani na'ura a bakinka ta haɗiye shi, ya zo ya shiga cikin hanjinka ya duba, ya shiga ya duba, a sa ma menene endoscopy, a janye ma iska. Duk da ya san wannan ƙaryar? Wallahi alazim, duk da ba a san wani wannan wani ƙarya, wani a zuke iska a cikin tumbuka, a zuke menene a cikin waye ɗinka, a zuke wane ne a cikin menene ɗinka, duk wa ya san wannan abin? To amma da yake mutanen sun haukace, duniyar sai ta haukace, sai jikin ma ya haukace, cututtuka mahaukata suka yi ta tutulo mana. Ba shi ba ne? Da haka shi yasa yake cewa duk mutumin da ya san zai tsaya gaban Allah yayi bayani, Yesu ba dole ya shiga cikin damuwa ba. Hassan al-Basri yake cewa tsawon damuwarka a gidan duniya igiya ce da za ta taimaka maka yin aikin ƙwarai. Haka ne wannan. Idan kana tuna cewa baka sai yaushe zaka mutu ba, kana tuna cewa zaka shiga kabari, kana tuna cewa zaka tsaya gaban Allah, kana tuna cewa aljanna aiki ne, kana tuna cewa wuta aiki ne mummuna zai kai ka, kana tuna kwanciya ka kabari kana buƙatan guziri, kana tuna cewa shekara 40 za a yi a filin kiyama Allah ba zai kowa magana ba, rana iyakanmu, kana tuna cewa za a daga gaban mutane amma hisabi, kana tuna cewa babanka zai guje maka, mamarka za ta guje maka, ɗanka zai guje maka, ƙaninka zai guje maka, kai kaɗai za ka kwaci kanka ranar kiyama. Yace idan ka dinga tunanin wannan zai taimaka maka wajen ayyuka na ƙwarai. Kai ko ka kwanta bacci ka ji ka kasa, ka ce kai barin tashin yi sallah. Haka ne? Idan kana zaune kana ta surutai, sai ka ce kai ni da wannan surutun yi tasbihi mana, subhanallah subhanallah, zai cece ni gaban Allah gobe kiyama, zai mun amfani. Kaga kenan wannan ɗabi'un da ka sa wa kanka ya taimaka maka wajen bin Allah. Allah ka taimaka mana. Yace na daga cikin abin da ba zai hana ni damuwa ba, ya ce duk mutumin da ya riski tawaga farko su ne sahabban manzon Allah, kai la ilaha illallah, duk wanda ya ga sanin su lafiya, komun su lafiya, Allah ya hada su da manzon Allah. Isa lokacin da kake kallon su ba mutanen kirki ba, kake kallon su ba mutanen ƙwarai ba, kanka ka fara kashewa.
Duk wanda zai ga sahabi ba mutumin kirki ba ne, to sai ka daina sallah, sai ka daina azumi, ka daina karatun Qur'ani, kai duk wani abu sunan addini sai ka daina, saboda su suka kawo maka. To duk lokacin da kace wannan ba mutumin kirki ba ne kuma kake yin abin da ya kawo maka, ai ka kashe kanka, ai ka karyata kanka danka. Da sai ka bari sai ka yi wani mutanen kirki. Duk wanda zaka ce in ka haɗa ka musu cinikin goro sai ka rasa nawa zaka ɗauka, sai dai ka bar addinin gaba ɗaya. Shi yasa lokacin da ka rusa su, ka rusa addini ne duka fa. Dan har Qur'ani ka ce ƙarya ne kenan, har hadisin ka ce ƙarya ne, har sallar ka ce ƙarya ce. Dan babu inda Allah a Qur'ani ya ce ga sallah daga kabbara ka ɗaura hannunka a ƙirji, kai karatun Fatiha, kai karatun sura, babu a Qur'ani. Wa ya koyar da wannan? Manzon Allah. Su wa suka gaya maka? Su Abu Huraira. Idan ka ce ba mutanen kirki ba ne, to sai ka daina sallah. Allah ya sa muna ganewa. To shi yasa yake cewa duk wanda ya ga mutanen farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda suke rayuwa, rayuwarsu za ta dinga tuna maka lahira. Kana ganin su zaka tuno da Allah, kana ganin su zaka tuno da kabari, kawai ganin su ma ƙara maka imani zai yi. Yace haba, dole ka rayu cikin damuwa mana, saboda ga mutanen kirki can sun tafi, yanzu wanda suka rage kwashi kwaraf ne. Wannan fa a zamanin da irin wannan mutum, irin wannan zuciyar yake rayuwa, yana kallon mutane kwashi kwaraf. A wani wajen yake cewa ya dan adam, abin da yake san damuwa, ya ce ya dan adam, dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani mai girma, yayi imani da abin da yake cikin Qur'ani, ya ce dole a rayuwarsa, a tsawon rayuwarsa zai dinga shiga cikin damuwa. Kaga idan ka ɗauki Qur'ani, imma Ubangiji ya gaya maka cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, bar kaza, bar kaza, bar kaza. Abinda Allah ya ce miya Qur'anin ba ma yi su suka fi yawa. Haka ne? Abinda Allah ya ce kar miya Qur'anin muke su suka fi yawa. Labarin da Allah ya ba mu, mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi, ba mu ɗauki darasi a ciki ba, su suka fi yawa. To ya ce idan zaka ɗauki darasin Qur'ani, kake kallon wani abu da ya sa Ubangiji a Qur'ani ya baka labarin wasu masu laifi ya halakar da su, kaga wani kuma gashi yana yi. Is dai na hankalinka zai kwanta a cikin al'ummar da ana yin abin da a da Allah halakar da wasu akai. Yace duk wanda ya karanta Qur'ani a duniya dole sai ya shiga cikin damuwa. Sannan yake cewa dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani, in dai ya fahimci Qur'anin kuma zai yi aiki da shi, ya ce kullum kukan shi ne zai yawaita ba dariyarsa ba. Ka duba mutanen da Allah ya halakar gaba ɗaya. Wa tilka ad jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahum. Adawa Allah ya ce sun musanta ayoyin Qur'anin su, ayoyin Ubangiji, suka saba wa manzon su, wanda yasa Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Lut alayhi salatu wassalam luwaɗi suke yi, suna tara hanya, suna yada alfasha a fili. Allah madaukin sarki ya Annabi Lut ya hana su, ya hada su, ku daina yada alfashan nan a fili, ku daina yi. Suka ƙi bari. Allah madaukin sarki ya ɗaga su sama ya kife su. Alfashar da ake yadawa yanzu ta fita zamanin Annabi Lut yawa. Kun yarda? Ta fita zamanin Annabi Lut yawa. In zamanin Annabi Lutu in suka zo yanzu, ƴan kallo za su zama wajen ƴan iskan yanzu, dan su ma ƴan ƙauye ne a ƴan iskan ma. Haka ne ba? Amma gashi ana yi. Shirka da Allah gashi ana yi. Ƙaryata Allah gashi ana yi. Allah ya faɗi magana wani ya fito ya ce ƙarya ne. Wani malami a Masar, Allah ya magana akan Fir'auna yana wuta, ya ce Fir'auna dan aljanna ne, Fir'auna waliyin Allah ne. Malami da suna addini da wani addini a kansa ya ce al'ana amantu billazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani da abin da bai Isra'ila suka imani da shi, wa ana minal muslimin, na zama cikin musulmi. Malaika ya ce al'ana, sai a yanzu, wa qad asaita qablu, a baya ka saba wa Allah, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce za mu fitar da kai bakin gabar ruwa, gangan jikinka ya zama darasi ga 'yan baya. Allah ya ce dan wuta ne, Allah ya ce arna arne ne. Amma wani ya fito yana cewa kuma a'a, ai mumini waliyin Allah ne ma.
Annaru yuraduna alaiha guduwan washiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Tawagar fir'auna ku shigar da su azaba mafi tsanani. Yace ato aka yi tawagar sa ba shi fir'aunan ba. Yanzu ba kare shi Allah aka yi ba, amma saboda alfarmar manzo Allah ya mana addu'a, Allah ya bar ba kife duniya ba. To shi yasa yake cewa ayoyin Allah inda za a kalle su sosai, ya ce mutane wani abin ka ji wallahi zai sa ka bugi zuciya ka mutu. Yace sannan na daga cikin abin da yasa ake gaba hankali na ba zai kwanta ba, da aka tambaye shi ya ce kun ga tsakanin biyu ne matsalar, ko dai mun yi aiki a baya, yanzu kaga ayyukan da muka yi a baya, sallah, azumi, zakka, duk mun yi a baya ai. Yace to su wayannan ayyukan ba mu sani ba, Allah ya karɓa, Allah bai karɓa ba. Yace ba wanda yake da tabbas. Kadai kai wannan ayyuka shekara 20 30 baya baka da yaƙini 100% 100% Allah ya karɓa. Yace shi kadai wannan ya ishi saka a damuwa. Ko ba haka ba ne? Man Tahir, haka ne ba? Kayi ayyukanka, sallarka, azuminka, aikin hajjinka, karatun qur'aninka, azkar, biyayya ga iyaye, duk amma baka da tabbacin Allah ya karɓa. Yace wannan kadai ya isa saka a damuwa. Yanzu waye isa ya tabbatar min cewa magaribarsa da muka yanzu Allah ya karɓa? Babu. Tsammani muke Allah ya karɓa. Yace wannan tsammani, wannan kadai baka da tabbas ya isa saka damuwa, dan akai za a maka hisabi. Yace sannan kuma idan kana tunanin to gaba ai zan yi ayyuka, ya ce wa ya gaya maka cewa kana da dama a gaban da Allah zai baka har kai ayyukan? Wa ya gaya ma za ka kai gobe? Kaga kana cin wasu tarko na baya baka da tabbacin an karɓa, na gaba baka da tabbacin ma za a baka dama ka yi su. Yace me yasa, wance yaya hankalinka zai kwanta? Yace a wannan duniya fa rayuwar da muke kina akan ayyukan da za mu je gaban Allah, in ma mu shiga aljanna da su, in ma Allah ya azabtar da mu da su. Yace ta yaya hankalin mutum zai kwanta? Ba a nuna masa littafin sa ya ga yayi an karɓa hankalin sa ya kwanta ba. Sai na Umar ya ce da a ce a littafin sa kaf duk zinubai ne zai ga lada ƙwaya ɗaya. Yace inda yana da aiki ƙwaya ɗaya rak da Allah madaukin sarki zai samu tabbaci a wajen Allah, Allah ya karɓi wannan sallar ƙwaya ɗaya, ya ce hankalin shi zai kwanta. Aka ce lima ya Umar? Yace saboda da wannan aikin ina fatan Allah zai min rahama ya bani aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce mana ma azan min tariqil muslimina, duk wanda ya gona mai cutarwa a hanyar musulmai ya ɗauke, kutiban lahu hasana, Allah zai rubuta mashi kyakkyawa, wa man tuqbila lahu hasana dakhala aljanna. In kai aiki kyakkyawa ƙwaya dai Allah ya karɓa dai shi Allah zai saka aljanna. To sai na Umar ya ce to ta yaya hankali na zai kwanta? Shi ma bai bacci. Aka ce me yasa? Ta ina zan dinga bacci ba ni da tabbacin sallah ta ƙwaya dai Allah zai karɓa. Wannan fa yana da tikiti, license approved da stamp daga ofishin manzo Allah, dan aljanna ne, amma baya bacci dan baya da tabbacin sallar ƙwaya Allah ya karɓa. Allah ka ganar da mu. Yace na daga cikin abin da yake sani damuwa, ya ce na ga wasu mutane sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su faɗa da Allah kamar yadda mutane suke faɗa da Allah, suke fito na fito da Allah. Mutane suna fito na fito da Allah. Wannan fitin a zamanin tabi'ai. Yace na ga sahabban manzon Allah guda 70 wadda dukkan sun je Badar. Mutanen Badar daban suke a cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka annallaha tala ala ahli badrin, kaman Allah ya kalli mutanen Badar ya ce i'malu ma shi'tum, duk abin da za ku yi ku je ku yi, fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce na yafe muku saboda wahalar da ku sha a Badar. Yace to in Hasan al-Basri ya ce ni da ido na ba labari ba, na ga mutanen Badar ɗai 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 wadda sun je Badar mutum 70. Yace a cikin mutum 70 ɗin nan ga kayan da suke sawa gaba ɗayan shi ya ce bulu ne. Duk kayan su ya ce ban ga wanda ya sa wani kaya da ba bulu ba, duk kayan su bulu ne. Yace da wani zai gansu a wadda bai wani wadda bai san su ba zai tsammanin mahaukata ne. Sabon annabi ya ce saboda kana ganin su zaka gan su yanayin su ba irin yanayin da shi a lokacin sa mutane suke rayuwa ba. Yace sannan kuma da a ce za su ga zababbu a cikin ku mutanen kirki kaman shi fa Hassan al-Basri din, ya ce da sahabban annabi za su ga tabi'ai, ya ce da za su ce wayannan mutanen ba su da halin ƙwarai, ba su da halin kirki. Sahabin da zai ga tabi'i ya ce da za su ce wayannan mutanen ba su da halin kirki, ba su da halin ƙwarai.
Yace da a ce za su ga marasa kirkin cikin ku kuma a shararan cikin ku, da za su ce ha'ula'i biyawmil hisab. Yace wayannan mutanen ha'ula'i ma yu'minu biyawmil hisab, musulmi ne mai sallah, mai azumi, mai zakka, amma yana saba Allah. Inda za su ga sabon Allah da suke yi, ya ce za su ce wayannan mutanen alamar su ba su imani da akwai ranar lahira ba. Tun a zamanin tabi'ai, ka auna a yanzu, ka auna a yanzu. Idan mutum mai makaranta, proprietor makaranta tashi, ba director ba, ba principal ba, ba headmaster ba, ba mai riko ba, za a kawo masa yarinya ya ba ta maganin bera ta ci ta mutu dan a bashi miliyan 5. Me rage a duniya? Ai abin da rage ko a busa ƙaho kowa ya je gaban Allah ne. Duk wanda ya ɗauko ɗan SA sa a makaranta ya baka, ai amana ya baka. Kuma yana da 'ya'ya a gida, da Aisha da Humaira da wata 'yarsa, amma bai yadda a taɓa 'yarsa ba, ya yadda ya kashe 'yar wani ya karɓi miliyan 5 dan ya inganta rayuwar 'ya'yansa, amma ya kashe 'yar wani. Kai ka san kuɗin da yake so ya karɓa, yana so 'ya'yan shi ta yi mene? Ta yi kyau ne ai, amma sai ya kashe ɗan wani. Rayuwar da muke ciki kenan. Wallahi abin da ya fi kamata shine a sa NTA live ƙarfe 9, a yi shela cewa kowa ya kunna NTA. Wallahi azim a masa hukunci a fili kowa ya gani. Gaba inna fi dhalika laayatin li ire-iren su. Wannan ya zama aya ga duk wanda yake tunanin ya ɗauki ɗan wani ya kashe ko ƴar wani ya kashe. Ka duba rashin imanin da duniya ta kai yanzu. Ka yadda ka kashe ɗan wani dan ka inganta rayuwar ɗanka? Ka yadda ka kashe wani dan kai ka samu mulki? Ka yadda ka kashe wani dan kai hankalinka ya kwanta? Wani ba zai zauna a kujera ba sai ya kashe mutane. Wani ba zai biya buƙatarsa ba sai ya kashe wasu. Akan abin da bai kai haka an ce mutum ya kashe mutum. La ilaha illallah. Allah ka sawwaƙe. Yace na ga sahabban manzon Allah, wallahi mutane wanda duniyan nan ta fi wulaƙanta a idansu sama da ƙasar da suka taka da tafin ƙafarsu. Sahabin manzon Allah, kaga ƙasar da ka taka da ƙafarka ai wulaƙantacciya ce wajen. Yace to sahabin manzon Allah wannan ƙasar da ke ƙarshen tafin ƙafarsu ya fi musu duniya wulaƙanta. Duniya ta fi wulaƙanta akan wannan ƙasar. Yace na ga sahabban manzon Allah wadda ɗayansu zai wayi gari ba yi da abin da zai ci, shi kaɗai ma ba zai ishe shi ba. Kamar ni ne zina da biredi ɗan 50, shi kai nake da shi, ciki na ma ba zai ƙosar da ni ba. Yace amma zai ɗauki wannan biredin ya yi sadaka ya ba wa wani, shi ya haƙura da shi, ko kuma shi ya zama wanda zai ci ya fi kaɗan a da yake bayarwa sadaka, saboda ya riga ya san wannan abin da ya ci kashin shi zai yi, abin da ya bayar shi ne a wajen Allah. Eh fa, to amma matsalar mu yanzu Allah ya gaya mana abin da ya ja mana matsala. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Yanzu ka duba ga nan dai akwatinin taimako ake sawa. In an ƙure sai ga an samu 2000. Ya tab ko ayi shiru? La ilaha illallah. Tabi'i na gaba, Shuraihul Qadi, Shuraihu alƙali. A tarihin bawan Allah nan za mu ji wasu abubuwa na adalci a rayuwarsa a matsayin shi na alƙali. Shi yasa ma a cikin sunansa ake sa masa alƙali. Alƙali. Ɗansa idan ya yi laifi baya kallon ɗansa a matsayin ɗa, yana kallon shi ne a matsayin ɗaiɗaikun musulmai ne kawai. Allah. Ƙila da Shuraihun, an taɓa cewa Shuraihu bi ayi shay'in asabta hadha ilma, aka ce ya Shuraihu wai wani dalili da wani abu ne, wani hanya ka bi ka samu irin wannan ilimi da Allah ya baka gashi kana faɗa kana dacewa. Faqala, sai ce bi muzakaratil ulama'i, ya ce zama in dinga tattaunawa da malamai, in zauna in tattauna da malamai. In na zo wajen malami sai in ce akar makalla yanzu idan mutum yana sallah ya kaza ya kaza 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 ya, sai ce amma da shi kaza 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 ne. Ya akar makalla aure idan mutum ya kaza ya kaza ya kaza, sai ce a kaza kaza ne. A babin aikin haji idan mutum ya kaza, ya ce kullum ina zama da malamai ina musu tambayoyi.
Dan Abbas aka ce, Ibn Abbas, me ya tara maka ilimi? Yace abu uku: bilisanin sa'ul, harshe mai yawan tambaya, wa qalban aqul, zuciya mai haddace abin da ta faɗa, wa mujalasatu ulama, da yawan zama da malamai. In na zauna da malami bana yadda sai na ƙaru da shi. Ko da za mu ɗan hira, to amma sai na ƙaru. Ko za mu yi hira, sai na ƙaru. Zama da malami karan kanshi albarka ne. Yace wallahi kawai tattaunawa da malamai, kawai yawan tattaunawa da malamai. Fa akhudhu minhum wa udihim, ya ce ina karɓa ilimi daga wajensu, ni ma abin da yake wajena na kaifin basira Allah ya mun sai nake ba su. Wasu malamai suka ce udihim shine abin da Allah madaukin sarki ya bani sai in ke wa malamai na hidima da shi, dan abin da suka bani yafi abin da nake ba su na hidimar da nake musu. Sai na Umar ya ce man allamani harfan sirtu lahu abdan. Aliyu ya faɗa, sai na Umar ya faɗa, sai na Usman sun faɗa. Wanda ya karantar da ni harafi guda ɗaya, hanya aljanna ya ɗaura ni, ya ce na zama bawansa, in ya ga dama ya saida ni, in ya ga dama ya yanta ni. Saboda gatan da malami yake maka wani lokaci yakan fi gatan da mahaifinka yake maka. Malami ya ɗaura ka kan ya tafiya aljanna, mahaifinka iya duniya kawai ya kawo ka, in dai bai karantar da kai addini ba. Haka ne, amma malami fa ɗaura ka kan hanyar aljanna yake yi. Wannan maganar Sufyan al-Ausi ce. Abin da wani abu ya faru, kaji ibta Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu farasan. A cikin sabon manzo Allah babu wanda yake da saurin duka, saurin hannu, baya da ai wargi a gaban sai da Sayyidina Umar. Kullum yana da kwagirinsa a hannu, da sandar shi yake yawo. Idan yanzu ya kai ba daidai ba, sai ce kai ku riƙe mishi, sai ya dinga muka ma ita. Shi ka san me yasa na zane ka? Yace a, ya ce saboda kai kaza kai kaza, kar ka saki. Sai ka ce na yi biyayya sai na Umar, ba zan saki ba, sai ka tafi. Kawai shi sa manzo Allah ya ce ashaddu ummati bi ummati Umara. Babu cikin sahabbaina babu wanda yake da tsanani mai tsanani akan al'umma ta Sayyidina Umar. Wata ran Sayyidina Umar ya siya wani doki min rajulin min al-arabi, a wajen wani mutumi irin ƙauyawan Larabawan nan, ƙauyawa. Wa naqadahu thamanahu. Sayyidina Umar ya ɗauki kuɗi cap ya irga ya ba ƙauye. Daga shi sai Sayyidina Umar. Lokacin fa Sayyidina Umar, kar ka manta, yana khalifan duniya ne, amma a hanya yana tafiya shi kadai, ba soja, ba police, ba SS, ba bodyguard, ba fadawa, ba dogarai, ba masu kaya kala biyu da kala uku, duk babu. Shi kadai yake tafiya akan titi, kan hanya shi kadai. In ya zo ce assalamu alaikum, a ce alaikum salam, ya Sayyidina Umar, alaikum salam, alaikum salam. Ya zo ce ya gaisa da mutane, gaisa da mutane. In ya zo cewa shedan ya manta da shi, mutane sallama ba su ce ya assalamu alaikum ya amirul mu'minin, a'a, shi ka ta fara san almashi yusallim ala aljalis, sai su ƙyale shi. Matsayin nan in zai samu daraja akai shine gurgurdan biyayyarsa ga Allah zai samu daraja akan wannan matsayin. Sai na ya tafiya shi kadai babu kowa, sai ga balaraban kauye ya taho da dokin sa zai siya. Sai na Umar ya ce malam na siyarwa ne? Ya ce ƙwarai na siyarwa ne. Nawa? Aka yi ciniki. Sai na Umar ciniki ya tsaya, ya ɗauki, sai na Umar ya irga kuɗi ya bawa balaraban ƙauye. Thumma amta sahawatahu wa madabihi. Kawai sai na Umar ya hau bayan doki, ya ja linzami, sai tafiya. Yana tafiya da shi, yana tafiya da shi, lakinnahu ma kada yabta'idu bil farasi. Sai na Umar bai yi nisa da wannan dokin ba, ɗawilan, bai yi nisa mai tsawo ba, hatta zahara fihi atabun aqahu an muwasilihi. Sai na Umar sai ga alamar jinya da gajiya a tare da wannan dokin, wadda wannan abin da ya bayyana a jikin shi na jinya da gajiya sai ya hana dokin tafiya. Kawai doki ya samu waje langabe langabo, kawai ya zube. Ha, Umar yana so ya gudu, doki ya kasa, an yi matsa ya matsa, sai ya ga doki na ɗaga kafa da ƙyar. Kai fansana bihi aidan. Sai na Umar sai ya juya doki ya dawo da shi min haithin talaka, daga inda ya bar wannan balaraban ƙauyen. Sai aka yi sa balaraban ƙauye na ta irga kuɗi a wajen, bai tafi ba. Fa wa qala lirajul, sai ya ce wa balaraban ƙauye khudh farasaka fa innahu ma'dub. Yace bawan Allah, karɓi dokinka, bai da cikakken lafiya, yana da matsala. Fa qala rajulu, Mutumin balaraban ƙauyen ya san Sayyidina Umar shine khalifan duniya a lokacin. Ya sani, amma wani ai ciniki ne. Ko? Ciniki ne. Kuma yarjejeniya muka yi ciniki, ka gan shi ne, ka gani, ka duba, muka yi ciniki. Sai mutum ya ce la akhuzu, ya ce ba zan karɓa ba. Ba zan karɓa ba. Wannan ba maganar mulki ba ne. Magana na mu'amala. Ba zan karɓa ba ya amiral mu'minin, ya ce ya shugaban mu'minai. Kaga ya tabbatar da ya san matsayin Sayyidina Umar? Ba zan karɓa ba ya shugaban mu'minai. Wa qad bi'tuhu minka saliman sahihan. Na sayar maka shi lafiyar salau, ba shi da matsala. Faqala Umar. Sai na Umar sai ce baini wa bainaka hakaman. Sai na Umar sai ce ni da kai sai an nemo alƙalin da zai mana hukunci akan wannan cutar da kake so kai, wannan abin da kake so ka hana ni kuɗi na, ka ji karɓan dokin ka, to sai an mana alƙalanci. Faqala rajulu, mutumin sai ya ce ya hukuma bainana Shuraihu ibn al-Haris al-Kindi. Shuraihu ibn al-Haris shi zai mana alƙalanci. Faqala Umar raditu bihi. Sai na Umar ya ce na yarda shi mana alƙalanci, na yarda, na yarda. Ihtakama amirul mu'minin Umar bin Khattab wa sahibul faras ila Shuraihun. Sai na Umar yana khalifan duniya, da shi da wannan balaraban ƙauyen sai suka ɗunguma suka tafi sai wajen alƙali. Dan Allah kaga tawazu irin na Sayyidina Umar. Yanzu kaga inda wani ne sai ya je ya ce to ina government house. Dan a lokacin Sayyidina Umar yayi government house, shi ya fara government house, legislature, prison, wajen malami za a je. Ai Sayyidina Umar ya fi shi ilimi ai. Amma yanzu Sayyidina Umar ne yake da buƙatar sa, sai ce mu tafi mu je, na yadda. Aka taka da alƙadi da shi Umar aka tafi sai wajen alƙali. Falamma sami'a Shuraihu maqalat al-arabi, matsayin shi na khalifa, khalifan manzon Allah, shugaban duk duniya, in yayi bayanai wannan balaraba kawai zai iya kasa yin magana. Shi alƙali na sai ce fara mun bayani kai. Balaraban kawai gama bayani. Da ya gama iltafata ila Umar bin Khattab, sai jiya ga Sayyidina Umar, wa qala, sai ya ce masa hal akhadta al-faras saliman ya amiral mu'minin? Yace ya shugaban mu'minai, ka karɓi dokin lafiyar salau lokacin da ka siya? Fa qala Umar na'am. Sai na Umar ya ce ƙwarai lafiya lau na karɓe shi. Fa qala Shuraihun, alƙali sai ya ce ihtabis bimashtaraita. Yace aka sai na Umar, ihtafiz bimashtaraita ya amiral mu'minin aw radda kama akhasta. Yace ya shugaban mu'minai, ka riƙe abin da ka siya, kinan dokin ka riƙe shi a haka tunda lafiya lau ka siye shi, a hannunka ya samu wannan matsalar, ka riƙe shi a haka da matsalarsa. In kuma ba za ka riƙe ba, to ka dawo da shi lafiyayye mara gajiya. In ka dawo da shi yanzu lafiyar salau, muka gan shi gashi na tsalle na zabura, sai ka miyar masa sai baka kuɗinka. Ka ji adalci? Ka ji wani adalci a nan? Fa nazar Umar ila Shuraihu mu'jaban. Sai na Umar ya kalli alƙalin nan shi Shuraihu yana mai cike da mamaki. Wa qala, sai ya ce wa halil qada'a illa hakaza? Yace Allah da ikonsa, wai dama alƙalanci din haka yake? Aiki ake da brain work ne? Haka alƙalanci yake? Qaulul fasl, ya ce magana daki daki, wa hukumun adl, ya ce hukunci na adalci. Ba magana appeal. Wani yana appeal ya san bai da gaskiya amma zai ce bari appeal. Sir ila Kufa. Sai na Umar sai ya kalli Shuraihu ya ce Shuraihu, je ka hada kayanka a gidanka yanzu, tafi ƙasar Kufa. Faqad wallaituka qada'aha, na baka alƙalin alƙali na ƙasar Kufa. Kaga wannan abun? Lam yakun Shuraihu bin Haris yawma wallahu Umar alqada'a. Shuraihu a ran da Umar ya bashi alƙalanci bai kasance rajulun majhulul maqam fi mujtami al-madani ba, ba wa mutum ne wanda dama a Madina ba a san shi ba, a'a, au imra'an maghmur al-manzila, ko ba mutum ne wanda ba a san matsayinsa ba bain ahli ilimi, tsakanin malamai mabuta ilimi, wa ashabi ra'ayi min jullati sahaba, da kuma manya-manyan malamai ma'abuta fatawa cikin sabon manzon Allah, wa kibarut tabin, da manyan tabi'a, kowa dama ya san matsayinsa. Faqad kana ashabul fadli wa ahli sabiqa, ma'abuta falala da wanda suke yan gaba gaba cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuqaddiru Shuraihu fitnatahu, suna girmama Shuraihu saboda kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, alhadda mai kaifi, wa zakahu alfazzu, Da kuma hankalinsa wadda kusan zaka ce na musamman ne shi a cikin mutane. Wa khuluquhu rafi' da ɗabi'unsa madaukaka, wa tulu tajribati fil hayati umquha, da kuma tsawon jarrabawa da Allah ya masa da kuma zurfin jarrabawa da Allah ya masa. Fa huwa rajulun yamani al-mawtin, asalin mazauninsa ɗan ƙasar Yaman ne. Kindiyul ashira, ɗan ƙabilar Kindi ne a tsatsansa. Qada shatra ghayra yasir min hayati fil jahiliya, ya ɗan yi wani rayuwa kaɗan a lokacin jahiliya kafin Allah ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam. Falamma ashrafatil jaziratul arabiyya bi nuril hidaya, lokacin da Allah madaukin sarki ya haskaka tsibirin Larabawa da annabtan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa nafadat ashi'atul islam ila ardil Yaman, hasken musulunci kuma ya haska ƙasar Yaman. Kana Shuraihun min awail mu'minin billahi wa rasulih. Shuraih yana cikin wanda suka fara karɓan musulunci da Allah da manzon Allah. Al-mustajib da'awatil huda wal haqq, yana masu karɓa, masu gaskata da'awar shiriya da manzon Allah ya zo da shi da da'awar gaskiya. Wa kana arifu fadlihi wa muqaddiru shama'ilihi wa mazayahu, dama sun san falalarsa kuma suna girmama ɗabi'unsa da halayensa. Mali ce ya asuna alaihi ashaddul asa, suna damuwa wadda suka san ɗabi'unsa da halayensa da nagartarsa, suna damuwa ƙwarai da gaske, matuƙar damuwa. Wa yatamannawna an law utiha lahu an yafdi alal Madina, suna masa buri ina ma a ce da ya samu Allah ya kaddara masa ya tafi zuwa garin Madina mubakkiran, da wurwuri, liyalqa Rasulallah, domin ya haɗu da manzon Allah gaba da gaba, qabla an yalhaqa rabbi rafiq al'ala, kafin manzon Allah rasu ya koma ga Allah. Mutanen Yaman suna cewa ya Shuraihu, yadda Allah yi kan nan, ka tafi ka haɗu da manzon Allah mana. Ya Shuraihu, ya kamata a ce ka je ka gana da manzon Allah. An damu, an damu da ya je haɗu da manzon Allah. Wal yanhal min mawaridihi safiya, yayi ya zama masu kurban farko cikin abubuwa masu daɗi na abin sha da ke fitowa daga bakin manzon Allah, kenan hadisai da abubuwa da ke fitowa daga bakin manzon Allah. Al-musafati, malaci wanda suke tsaftatattu ne, mubasharatan la biwasida, ya zama daga bakin manzo Allah zai ji sai kunnensa, ba ta bakin wani zai ji ba. Ana ta fatan ya je wajen manzo Allah, ya je wajen manzon Allah, amma wa kana amrullahi qadran maqdura, in Allah bai kaddara ba zai ta faruwa ba. Walikai yahza bi sharafi suhba, kuma ya zama ya samu ɗaukaka da zama sahabi, ba da an haziya bi ni'amihil iman, bi ni'matil iman, bayan Allah mai sarki ya ɗaukake shi, ya fifita shi da ni'imar imani. Wa bidhalika yajma'u alkhairi min atrafihi, malice wannan zai sa ya zama ya hada alkhairi ta dukkan gefa sassa, ya zama sahabin manzo Allah, gashi ya musulunta. Walakin ma qaddara kana, maliki cewa sai dai abin da Allah ya kaddara shine yake faruwa, baka saka canza abin da Allah madaukin sarki ya kaddara ba. Za mu ji tattauna shi da Sayyidina Umar insha Allah ta'ala rana ita yau. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin